بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul waqi'a. Jiya mun tsaya aya ta 27. A yau kuma insha Allahu za mu tashi aya ta 28, inda Allah ta'ala yake cewa wa ashabul yamini ma ashabul yamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ashabul yamini ma ashabul yamin. Jiya in ba ku manta ba, Ubangiji ta'ala ba mu labarin cewa mutane za su kasu kashi uku ranar alkiyama. Akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal, akwai as-sabiquna as-sabiqun. Jiya Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin makoman as-sabiquna as-sabiqun, su ne masu ƙololuwa a imani ko masu ƙololuwa a wajen wato yin aiki nagari. Wannan suna da sakamako ta ƙololuwa. To a nan Ubangiji ta'ala zai ba mu labarin makoman ashabul yamin, waɗanda za a ba su littafinsu da hannun dama. Ubangiji ta'ala ce ma ashabul yamin, mamakin al'amarinsu, yaya halinsu zai kasance idan an yi tashin alƙiyama. Allah ta'ala ya ce fi sidirin makhdud, wato za su kasance a cikin magarya makhdudin wanda aka cire mata ƙayanta. Wato aljanna babu abun da babu a cikinta, gida ne na ni'ima. Asalin aljanna da larabci gona ake nufi, albustan. Amma yanzu da za a zo ana fassara maka aljanna a ce Allah ya shigar da mu gona, ko kuma duk inda aka faɗi aljanna a ce wayannan makomarsu gona ne, ana nufin makomarsu aljanna, ba za ka fahimta ba. Saboda mai? Saboda ba irin gonar da ka sani ba ne. To amma kuma bil haƙiƙa gonar ce, akwai abubuwa na 'ya'yan itatuwa kala-kala a ciki, ba sai ka fita waje ka nemo ba, kana cikin gonar ne komi za ka tsinta, amma kar ka yi tamanin irin ta duniya ne. To Ubangiji ta'ala ya ce a cikin aljanna ɗin akwai wata bishiya da ake ce mata sidir, ita ce bishiyar magarya. To matsalan shine bishiyar magarya a nan duniya bishiya ce mai ƙaya, mai cutar da jama'a. To shi yasa Ubangiji ta'ala sai ya ce makdudin, wanda aka cire mata ƙayanta, wato ita ba ta da ƙaya. Maimakon a nan in za ka hau bishiyan magarya ka ciri magarya, ƙaya za ta soke ka. To a aljanna kuma bishiyan magaryan duk inda ƙaya yake to ɗan itacen ne a jikinsa, saboda haka babu maganan ƙaya. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wacce aka cirewa ƙayanta, wato sai ya zama maimakon ta zama mai yawan ƙaya kamar irin magaryan duniya, sai ta zama mai yawan ‘ya'ya. A duniya kowace magarya ƙayanta ya fi ‘ya'yanta yawa, amma magaryar lahira babu ƙayan kuma tana da ‘ya'yan itacen da yawa. To wannan shine zai nuna mana cewa duk abin da za a faɗa na aljanna a kwatanta shi da wani abu na duniya akwai bambanci. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce laisa fil jannati mimma fi dunya illa al asma, suna ne kawai, kar kai tamanin kuma da aka cire ƙayan magaryan wai ɗanɗanon irin na magaryan duniya ne, ko kaɗan, ɗanɗanon ya zarta nan. Wani balarabin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Rasulullahi, Allah ya faɗi wata bishiya mai cutar da mutane a cikin aljanna, kuma ya ce akwai ta. Sai manzo Allah sallallahu ya tambaye shi wace bishiya ne, sai ya ce ita ce magarya. Sai manzo Allah sallallahu ya ce a'a, baka ji Ubangiji ta'ala ya ce fi sidirin makhdudin ba, magaryan da aka cire wa ƙayanta, kaga kenan ba za ta cutar da kowa ba. Wannan magaryan an cire mata ƙayanta, ba irin magaryan duniya ba ne. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bigiren kowace ƙaya da aka cire an sa ɗan itace, kuma ɗan itacen zai tsira kala-kala har kala 72. Ɗan itacen, wato ɗan magaryan, kala-kalansa kala 72 ne. Duk inda aka cire ƙaya haka za a tsirar da ɗan itace a jikinsa. To kaga wannan ba irin wato magaryan duniya ba ne, don watakila magaryan duniya za ka rena ta ma, don ba kowa ne yake cin magarya ba. Shi yasa gashi muna da shi a nan ƙasar mu Najeriya, amma ba za ka shiga kasuwa ka ga ana sai da magarya ba, sai dai wurare yan kaɗan kaɗan. Wasu suna sayarwa a kasuwa, amma bai shahara da daɗin da har za a ce a dinga zuwa kasuwa ana sayan sa kaman abarba da goba da lemo da ayaba ba. To amma na aljanna ba irin na duniyan ba ne, ɗanɗanonsa ya sha bamban da irin na duniya, kuma kowanne launinsa daban-daban, bai yi kama da sauran wato launi ba. Kenan dai a aljanna akwai ɗan itace kowane iri, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ɗalhin mandudin, da kuma ɗalh, wata bishiya ce, sun ce bishiya ce babba daga cikin bishiyoyin Larabawa. Larabawa ba su da bishiyan da ta fita girma, ita ce ɗalh. Wasu malamai kuma suka ce a ɗalhun ɗin nan bishiyan ayaba ake nufi, shajaratu mauzin, wato bishiyan ayaba. Akwai ayaba a cikin aljanna wanda sunansa ayaba, amma kuma daɗinsa ya zarta daɗin ayaban duniya. To wannan shi ake cewa ɗalh. Wannan bishiya, Ibnu Abdullahi ibnu Abbas ya ce ɗalhul jannati yushbihu ɗalha duniya walakin thamaruhu ahla min al-asal. Ya ce bishiyan ayaba ta duniya, abin nan ta aljanna, tana kama da ta duniya, amma sai dai ɗanɗanon na aljanna ya fi zuma daɗi. To kaga mu kuma ayabar mu bata kai zuma ba ma. Saboda haka duk abin da za a gaya maka na aljanna wanda akwai irinsa a duniya, to kar ma ka kusanta daɗinsa da irin na aljanna. Daɗin ya tsara nan, sai dai idan Allah ya sa muna rabo muka je, muna da rabo muka je muka ci, za mu bambance wannan. Ubangiji ta'ala ya sa muna cikin masu cin waɗannan ‘ya'yan itatuwa ɗin. Sannan ɗalihin ɗin sai aka ce mambudin, wato mutarakimi samari, wanda ‘ya'yan itatuwansa wani kan wani, wani kan wani, kuma bayi da ainihin wato tushe, ma'ana bayi da sak, ba tushe ba, bayi da ainihin abun nan, bayi da ƙafafuwan da suka riƙe shi. Wato daga ƙasansa kawai yaɗo ne kawai zai yi, sai dai ‘ya'yan itatuwan wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani, amma bayi da ainihin kututturen itacen wanda zaka kama ka ce zaka hau, saboda yawan ‘ya'yansa. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara shi. Amma kaga mu kuma nawa bishiyar ayaban ta duniya tana da wannan asalin itacen, sai ka hau sama a rassan ne za ka samu ayaban ta tsira a sama. To amma na aljanna daban yake, wato ba irin na duniya ba ne. Shi kenan zai zama ‘ya'yan itacen ne zalla kawai a jikin ainihin itacen, amma bayi da tsawo, za ka ɓalla duk lokacin da kake so. Kuma shi ma ɗanɗanonsa ba irin na ainihin duniya ba ne. Sannan Allah ta'ala ya ce wa zillin mamdud, da kuma inuwa mamdudin madawwamiya, inuwan da take miƙaƙƙiya wanda ba za ta ƙare ba. Wato bambanci kenan da inuwar duniya. Ita inuwar duniya ba tana da iyaka, sannan kuma tana ƙarewa a lokaci guda. Idan rana tana yamma, inuwa tana gabas. Idan rana tana gabas, inuwa tana yamma. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inuwar duniya mamdudin, wato mai miƙuwa ne, kuma sannan madawwami ne, inuwar ba za ta ƙare ba, kuma rana ba za ta share wannan inuwar ba. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa wata ayan: masalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirin an-nar. Wato misalin aljanna ko siffan aljannan da aka alkawarta wa muminai, Wanda mumine za su shige ta. To wannan aljannan ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, na zuma da na giya da na nono da na ruwa. Sannan kuma abubuwan cin aljanna ɗin da'imun, yana nan har abadan abada, a dawwame yake, duk lokacin da ka nemi ɗan itacen da ka samu. Sannan wa zilluha, da inuwar aljannan ita ma madawwam ya ce, ba lokacin da za ta gushe. Ko ka zo da rana ko da farko rana ko da ƙarshe, ko yaushe kawai inuwa ne, inuwan da ba ta ƙarewa. Sannan ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil jannati shajaratun yasiru rakibu fi dhilliha mi'atu amin la yaqta'uha, mi'ata amin la yaqta'uha. A cikin aljanna akwai wata bishiya wanda mai tafiya a ƙarƙashin inuwan wannan bishiyan zai yi tafiyan shekara 100 amma ba zai ƙure inuwan ba. Tafiyan shekara 100 kuma inuwar ba za ta ƙare ba. A wani hadisin tafiyan shekara 100 da ingarman doki, shine aljawat, wato dokin da ya iya sukuwa sosai, shekara 100 za ka yi kana tafiya baka ƙure wannan inuwan ba. To kaga nan duniya ba mu da inuwan da za ka yi tafiyan shekara 100 baka ƙure ta ba, ko shekara ɗaya ma babu, ko wata ɗaya ma, ko kwana ɗaya ma ba mu da shi. Kuma ko da ƙafa kake tafiya, ballantana a ce da doki. To kaga duk abun da za a gaya ma na aljanna daban yake da na duniya. Babu rana mai zafi wanda za ta zo tana cutar da kai. Aljanna wato an tanade ta ne, gida ne na ni'ima, ba za ka ce abun ya yi yawa ko ya yi kaɗan ba, daidai wa daida. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma'in maskubin, kuma suna cikin ruwa maskubin abun zubawa. Wato 'yan aljanna suna da ruwa a aljanna, ruwan kuma haka Ubangiji ta'ala yake gudanar da shi ba tare da an masa hanya ba. Haka kawai yana ta gudana, yana ta wucewa kawai, dai ka ɗiba kawai ba zai jiƙa ka ba. Haka za a ga ruwan kawai yana ta tafiya, abun sha'awa. Idan mutum ya yi kuɗi sai ka ga ya sa filawoyi a gidansa, sai ka ga wani dam na ruwa, haka dai za a dinga abun nan ado ado haka da sauransu. To aljanna tana da irin wayannan abubuwan ƙarƙashin rariyoyinsu, duk wayannan abubuwan da suke gudana da ruwa da ainihin giya da zuma da nono da duk wani abu na jin daɗi na ruwa, ba wai zai zo ya jiƙa maka gidanka ba ne ko wani abu, a'a, yana gudana amma kuma akwai abun da ya kare shi, kai kuma kana ganin sa, wato kaman an sa gilas a samansa haka haka zaka dinga, in ka buƙace shi kuma sai ka ɗiba kawai, ko kuma wildanul mukhalladun su ɗebo suna baka, su ne yaran da aka fore wa 'yan aljanna masu yi musu hidima. To a aljanna akwai irin wannan ruwan wanda dare da rana yana gudana, duk inda kake so zai zo maka kuma ba zai yanke ba. Kuma ruwan shi ma ba irin ruwan duniya ba ne, ya zarta irin na duniya, domin dukkanin abun sha ko abinci na aljanna sunan ne ya yi iri ɗaya, amma daɗinsa ya zarta irin na duniya. To 'yan aljanna su ne ashabul yamin, wato masu daraja ta biyu, waɗanda za a ba su littafin su a hannun dama, amma ba su kai as-sabiquna sabiquna ba, to suna cikin irin wannan ni'iman. Sannan sai Allah ta'ala ya ce
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa fakihatin kathiratin. Sannan ashabul yamin, su wayannan 'yan aljanna da aka ba su littafin su ta hannun dama, suna cikin 'ya'yan itatuwa na marmari kathiratin masu yawa. Wato ba sai an tsaya ana lissafawa a ce maka lemo, ayaba, gwaiba, abun nan, abarba, inabi, tuffa, rumman, safarjal, ga sunan kala-kala 'ya'yan itatuwa, ba sai an tsaya ana faɗa ba. Wa fakihatin kathiratin, da 'ya'yan itatuwa masu yawa, masu yawan gaske, inabi, duk ba abun da babu. Wallahi a nan duniya akwai 'ya'yan itatuwa masu yawa, amma mu ba mu san su ba, saboda ba ma ƙasar da ake kula da noma 'ya'yan itatuwa. To idan ka je biladu Sham za ka ga wayannan 'ya'yan itatuwan ba su da adadi. Kullum ganin sabo za ka yi, kullum sai ka ga sabo wanda baka sani ba. Sunayen su ma ba za ka iya haddacewa ba, sai dai wanda yake zaune a irin wayannan ƙasashen Wanda sun saba da su yau da kullum. To a duniya ma akwai 'ya'yan itatuwa masu yawa, ballantana aljanna. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicci wa'annan 'ya'yan itatuwan shine fa ya siffanta su ya ce kathiratin, masu yawa. To kaga yawan su ya kai kololuwa, ba sai ka tambayi yawan su ba. Sannan wa'annan 'ya'yan itatuwan la maqtu'atin wala mamnu'a, ba abun yankewa ba ne. 'Ya'yan itatuwan duniya suna da lokaci, wani za a samu da damuna ne, babu shi da rani, wani kuma sai da rani, ko wani da bazara ake samunsa, wani lokacin da ake ruwan sama, wani kuma lokacin sanyi ake samunsa, wani kuma kharif, wato damuna ta fita sanyi bai shigo ba, a lokacin ake samunsa. To kaga amma 'ya'yan itacen aljanna koyaushe ka zo akwai su, shine ma'anar la maqtu'atin, duk abin da kai sha'awa da ka samu. Amma duk wadatanka, duk yanda ka kai da kuɗi ko son jin daɗi, akwai 'ya'yan itatuwan da ba za ka samu ba a lokacin da kake buƙatansu, saboda babu su, ba sa yi a wannan lokacin, sai wani lokacin kuma daban. To Ubangiji ta'ala ya ce 'ya'yan itatuwan aljanna la maqtu'atin, ba abun yankewa ba ne, wala mamnu'a, kuma ba abun hanawa ba. A nan duniya idan mutum ya yi lambu, ya yi gona na goba da lemo da ayaba da abarba, dole sai ya sa shinge. Zai sa shinge ya kewaye gonan, sawa'un da kara ne ko da itace ko da waya, ko kuma ya gine gonar gaba ɗaya. Me ma'anan wannan? Ma'anansa ba a yadda wani ya shiga ba sai da izini. To aljanna ba haka wani, wala mamnu'a, ba a musu shinge ba itatuwan, kawai naka ne, kawai an bar maka su, kuma ba kai ka shuka ba. Kuma sannan ɗan itacen aljanna in ka gan shi a sarari ma a kasuwa ko a bakin titi, dole sai ka ba da kuɗi kafin a baka. To a aljanna kuma ba sai ka ba da kuɗi ba, kawai ɗauka za ka yi ka dinga amfani da shi, duk irin kalan kuma da kake so, kuma komin yawan wanda kake so. Ba za a ce a ba za a baka ba sai ka biya ko sai ka saya, babu wannan, ba a yin haka a aljanna. Saboda haka za ka dinga ɗiba ne kawai. Ɗan aljanna kowa mawadaci ne, ba mai buƙatan kuɗinka, kuma ba za ka buƙaci na gidan wani ba, na gidanka ya ishe ka. To wannan shine ma'anan wala mamnu'a. Kenan duk wadatan mutum a nan duniya bai isa ya shiga gonar wani ko mulkin ya shiga gonar wani ya ce zai tsinki 'ya'yan itatuwansa ba, dole sai ya baka izini. In an kasa a kasuwa kuma sai ka ba da kuɗi kafin ka ɗauka. To amma a aljanna kuma babu shinge, sannan kuma ba sai ka saya ba, an baka su ne ka ni'imtu da su, dama don kai aka yi su. To Ubangiji ta'ala ya ce la maqtu'atin wala mamnu'a, ba abun yankewa ba kuma ba abun hanawa ba. Sannan wa furushin marfu'a, yan aljanna suna cikin shimfiɗa marfu'atin, abun ɗaukakawa akan gadaje, shimfiɗa na alhariri, shimfiɗa na wato abubuwa na kayan laushi na jin daɗi, kuma an ɗora su akan gadaje na zinari kamar yadda muka yi bayani jiya. Kenan jiya an yi bayanin cewa 'yan aljanna suna kan gadaje na zinari, amma ba a faɗi cewa akwai katifa da burgo a kansu ba. To ga cewa an gaya mana akwai furush, wato su ne katifa da burgo wanda za a ɗora a kan wa'innan gadajen masu laushi, irin laushin da kuma ya zarta irin na duniya. Ko an ce maka na alhariri, to laushin ya wuce irin alharirin duniya. Ila kai alharirin duniya ma baka sani ba, wani tufafi ne mai laushi sosai, ya fi auduga laushi, ya fi tufafin auduga laushi. To na aljanna haka ne shimfiɗansu, kuma wannan shimfiɗan an ɗora su akan gadaje, shine ma'anan wa furushin marfu'a. Haka wasu malamai suka fassara furush, kuma wani kan wani, wani kan wani shimfiɗan. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wa furushin marfu'a ana nufin matan aljanna. Wato bayan wa'annan ni'imomi na abubuwan ci, ka ci wannan ɗan itacen, ka ci wannan, ka ci wannan naman, naman tsuntsu, naman kaza, kowane iri abu ka ci. Inda kuma za a ce aljannan babu mata, to da jin daɗin kuma bai kai yadda ake buƙata ba. Ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, a ce kuma babu mace a aljanna, to da an shiga kunci. Ko a nan duniya in baka da mata kana cikin kunci, ballantana a aljanna. To akwai bukatan a yi bayanin cewa lalle fa akwai mata a aljanna. Shi yasa aka ce wa furushin marfu'a, kuma suna tare da shimfiɗu abun ɗaukakawa, su ne mata. Mata shimfiɗa ce.
Kamar yadda namiji ana ce masa firash, manzo Allah sallallahu ya ce alwaladu lil firash walil ahli hajar, wato ɗa namiji ne sai aka ambace shi firash saboda shimfiɗa ne na matarsa. To haka nan mace shimfiɗa ne na mijinta. To suna cikin shimfiɗu, wato mata, matan hurul ini da matansu na duniya. Wa furushin marfu'atin, su matan abun ɗaukakawa a kan gadaje, sun hau kan gadaje. Wasu malamai suka ce marfu'atin suna nufin abun ɗaukaka darajansu, darajansu ya zarta irin na duniya, ba irin matan duniya ba ne. Ba sa ba haya, ba sa fitsari, ba sa haila, ba sa haihuwa, ba sa kaki, babu ƙazanta kowane iri tare da su. Saɓanin matan duniya duka suna da irin waɗannan siffofin. Wa furushin marfu'a, ‘yan aljanna suna tare da mata abun ɗaukakawa. Sannan inna an sha'ana hunna insha'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce waɗannan matan inna an sha'ana hunna, tabbas mun halicce su insha'an, halitta mai kyau. ‘Yan matan aljanna wato an musu halitta ta musamman domin ɗan aljanna ya ji daɗi, daɗi na ƙololuwa. Wato ƙiran da aka musu ba irin ƙiran matan duniya ba ne, a'a, na musamman ne kawai, sai dai in ka je ka gani. Shine ma'anan inna an sha'ana hunna insha'a. Kenan a duniya ba irin su ba, babu irin su a duniya, daban suke kawai. Sannan faja'alna hunna abkaran, muka mai da su kuma suka zama 'yan mata, ba tsofaffi ba, 'yan mata kuma ba zawarori ba. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala faɗa a cikin Suratul Rahman, lam yatamithunna insun qablahum wala jan, babu wani mutum ko aljani da ya buɗe budurcinsu, ‘yan mata ne ba taɓa saduwa da su ba, haka Allah ya halicce su ya ajiye su a aljanna. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi da inna an sha'ana hunna insha'an ana nufin matan duniya. Idan haka ne sai ya zama matan duniyan nan an sake musu ƙira insha'an, wani ƙiran daban ba irin ƙiran da aka musu a duniya ba. Kowace mata mata kwaskwarima, ko me za a ce kwaskwarima ko? Wato an ɗan gyaggyara ta, ta fita daga siffan matan duniya. Duk aibubbukan da matan duniya suke da shi to ita ba ta da shi. Shine ma'anan inna an sha'ana hunna insha'a. Matanku na duniya mun canja musu halitta wani kala daban ba irin wanda kuka sani ba. A in ba haka ba 'yan matan hurul ɗin za su rena su, za su rena su ko shakka babu. To amma idan aka canja musu halitta su ma suka zama kyawawa, a 'yan matan hurul ini sai dai su musu ladabi. Ke sa a aljanna babu tsohuwa. Wata mata tsohuwa ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi, ka roƙa min in shiga aljanna. Manzon Allah ya ce ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai ta juya tana kuka. Manzon Allah ya ce a kira ta. Abin da nake nufi babu mai shiga, babu matar da za ta shiga aljanna tana tsohuwa sai an canja mata kira, an mai da ita budurwa, an mai da ita yarinya. To kaga wannan zai kwantarwa da matan duniya hankali ko? Don idan ana bayanin hurul ini na kaga za su yi tamanin kawai an je aljanna mijinsu ba ruwansu da su. To ga hurul ini, yaushe kuma za ka saurari wata matar duniya? To amma ita ma a mai da ita hurul ini, shikenan sai su zama daidai kenan. To kaga wannan sai ya zama za su samu nitsuwa idan suka yi tunanin cewa za a canja musu halitta ba irin halittansu na duniya ba. Kaga kenan babu haila su ma, babu haihuwa, babu ba haya, ba fitsari, ba kaki, duk wani abu na ƙazanta babu. Sannan kuma an ƙera su wata ƙera mai kyau wanda ta zarta irin na duniya. Sai ya zama kenan a duniya babu wata mace wanda ta kai ta kyau, matar aljanna. Ubangiji ta ce inna an sha'ana hunna insha'an, wato mun halicci 'yan matan hurul ini halitta ta musamman. Matan duniya kuma mun sake musu halitta, halitta mai kyau wata ta zarta irin tasu. Ayan za ta ɗauki duka ma'anonin guda biyu a ƙa'ida na tafsiri. Idan aya za ta ɗauki ma'ana guda biyu da malamai suka fassara, sai a ɗauke ta akan hakan gaba ɗaya. So da haka nan Allah ta'ala yana magana akan matan aljanna da kuma wato matan duniya wanda za su shiga aljanna. Dukkaninsu kyawawan mata ne, ba kamar irin yadda ka san matan duniya ba ne. Sannan Ubangiji ta'ala dai mai da su 'yan mata, ba dai ba su a yanda suke ba, sun tsufa ko kuma sun girma ba, saboda kada ainihin shi ɗan aljanna ya ji bai damu da su ba tun da ya samu hurul ini. Ita kuma kada ta shiga kunci Ta shiga damuwa ta ga ta je ta tadda wata wanda ta fita, saboda aljanna babu bacin rai, babu damuwa, babu jin haushin wani. Ba za ka ji haushin wani a aljanna ba, don in za ka ji haushin wani to akwai bakin ciki kenan. Sannan Allah ta'ala ya ce:
عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Ubangiji ta'ala ya ce faja'alnahunna abkaran, muka mai da su ‘yan mata, sannan uruban, masu tsananin nuna soyayya wa mazajensu. Uruban jam'u arubin, almutahabbibatu ila zawjiha. Yanzu a nan duniya mace kai ka auro ta, ka ba da sadaki, kai hidiman komai, tana zamanka, kai kake ciyar da ita, ka shayar da ita, ka mata tufafi, amma sai kaga tana ta maka yanga. Kana son a maka abu amma ba za a maka ba, kai ado ma ba za a yi maka ba sai an ga dama, ballantana a maka ladabi ko a nuna maka soyayya. To yan matan aljanna ba haka bane, uruban ne, masu tsananin nuna soyayya ne wa mazajensu. Shikenan idan ka samu ko a nan duniya ne ka auri matar da take tsananin nuna maka soyayya, to ka gama samun rabon duniya kam, sai dai ka nemi lahira ko. Don manzo Allah sallallahu ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Akwai jin daɗi a duniya, amma fiyayyen jin daɗi a duniya shine ka samu mace ta gari. Shikenan magana ta ƙare. In ka umurce ta tabi, allati idza amartaha ata'atka wa idza nazarta ilaiha asarratka wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Idan ka umurce ta za ta bi, ka ce bari ta bari, ina yi. Idan ka kalle ta kuma za ka yi farin ciki saboda iya adonta da tsaftanta da iya nuna soyayya wa miji. Sannan in baka nan za ta tsare kanta, ta tsare maka dukiyanka. To in ka samu irin wannan matar, shikenan ka gama samun duniya kai kan, sai dai ka nemi lahira kawai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To ƴan matan aljanna masu tsananin nuna soyayya ne wa mazajensu. Haka nan su ma mazajen a nan a duniya, a mace in ta samu mijin da baya nuna mata soyayya, ita ma tana cikin wahala. Amma in mijinta yana nuna yana son ta, to kullum kuma a zaman lafiya ake insha Allah. Idan wasu matan idan suka ga ka damu da su sosai, sai su kama alfahari da wannan, suna cewa wai sun mallake ka. Wannan duk shedan ne. Shi kuma in ya fahimci haka shikenan sai ya canja mata mu'amala. Ai ba haka bane ai. Ke ki nuna masa soyayya, shi ma nuna miki soyayya, shikenan sai a zauna lafiya. In ya ga dama a ce kun mallake juna, ba shikenan ba. Ai dama illan a ce ta mallake ka. In kun mallaki juna babu wani matsala, rayuwar za ta tafi yadda ake son ta. Ba za a dinga jin rigima a gidanka ba, sai dai a gidan wani kawai. Sai yan matan aljanna uruban, masu nuna tsananin soyayya ne wa mazajensu. Sannan atraban jam'u tirbin, wato sa'annin juna ne, sa'annin juna, mutasawiyatun fi sinni, duk shekarunsu ɗaya. Wato ba amarya ba uwar gida, ballantana mutum ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu. Duk shekarunsu iri ɗaya. Ya zo a wata riwayan kowace shekaranta 33, kowace ya shekara 33 ne, amma kuma budurwa ce, ya shekara 33. Wataƙila karkace to a nan duniya ne ta tsufa. A ai na aljannan ba irin na duniyan ba ne. Ko a nan duniyan ma in ta ɗan girma budurwan sosai, ai tafi akan yarinya ƙarama, domin ta isa mace kenan sosai, ta san muhimmancin aure. Saboda haka shekarunsu iri ɗaya, babu wani maganan a fifita wannan a ce wannan tana da yarinta, wannan ta tsufa, babu wannan. Atraban, sa'annin juna, ba mai nuna wata wani abu, kowace daidai suke, daidai wa daida. To wannan su ne 'yan matan aljanna. Amma kai in ka tara mata biyu ko uku ko huɗu, dole wata tafi wata shekaru. To kaga ba irin wannan baya samuwa a duniya, amma kuma yana samuwa a aljanna. Haka Allah yake halittansa. To wa'annan ni'imomin gaba ɗayansu an tattara su ne li ashabil yamin, ga waɗanda ake ba su littattafansu a hannun dama. Shi yasa da zaran lahira, a lahira karɓi littafin a hannun dama, to ka san kai dan aljanna ne kawai.
Ba ma sai an tsaya ba, sai an yi hisabi ba, kai da kanka zaka karanta, kai da kanka. Ko baka iya larabci ba a nan duniya, sai ka iya lahira, ko ba wanda zai koya maka. Allah ne kawai zai halitta maka iya larabcin, sai ka karanta ka gane, ka fahimci me ke cikin sa. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Har mujrimi wanda ba mutumin kirki ba, in an bashi littafinsa zai gani, sai ka ga hankalinsa ya tashi, ya dinga cewa ha, wannan wani irin littafi ne, wani irin fayil ne, baya barin ƙarami ko babba sai ya rubuta, saboda duk abin da ya aikata a duniya ya gani na laifuffuka. Wannan littafin ya haka babba da ƙarami? A ce haka ne, haka ka aikata, Allah baya zaluntan bayinsa, komai da komai sai ka gani. To haka nan shi ma dan aljanna da ya buɗe zai gani, sai dinga cewa ku karanta jama'a, ku duba result ina, ku duba ainihin sakamako na. To duka wayannan nimomin an tanada wa su li ashabil yamin, ga waɗanda za a ba su littafin su a hannun dama, wato fayil ɗin aikin su na duniya da hannun dama za su karɓa. Allah ya sa muna cikin su. To wayannan mutanen shin daga cikin mutanen farko ne ko mutanen ƙarshe? So Ubangiji ta lace sullatun minal awwalin, wasu jama'an daga cikin ashabul yamin suna cikin al'ummatan farko, wato annabawan suka al'ummatan annabawa da suka gabata, jama'ar annabawan da suka gabata. Wa sullatun minal akhirin, wasu jama'an kuma suna daga cikin jama'an ƙarshe, su ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya zama sullatun minal awwalin, wasu jama'an daga cikinsu suna cikin jama'an farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sullatun minal akhirin, wasu jama'an kuma ya zama suna cikin jama'an ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan a can baya wajen as-sabiquna as-sabiqun, wato manya-manyan waliyan Allah, annabawan Allah da siddiƙai da shahidai da wanda suka kai ƙololuwa a wajen imani, sai Allah ta'ala ya ce sullatun minal awwalin wa qalilun min al-akhirin, saboda abun baya baya yake. Wasu jama'an daga farko kaɗan kuma a ƙarshe, wato ‘yan kaɗan ne a ƙarshe ƙarshen zamani. Amma a nan kuma ashabul yamin, saboda su matsakaita ne, sai aka ce wasu jama'an akwai daga farko, wasu kuma a ƙarshe. Ba a ce ‘yan kaɗan daga ƙarshen ma, na ƙarshen ma suna da yawa, suna da yawa. Saboda haka kenan ashabul yamin su suka fi yawa akan as-sabiquna as-sabiqun. As-sabiquna as-sabiqun ‘yan kaɗan ne, saboda ƙololuwa ce ta daraja, annabawan Allah da siddiƙai da shahidai da sauran kuma bayin Allah wanda imaninsu ya kai ƙololuwa da kuma ayyukansu na gari. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ashabu shimali ma ashabu shimal.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون.
Ubangiji ta'ala bayan ya mana bayanin as-sabiqun as-sabiqun, ya mana bayanin ashabul yamin, su ne kashi na biyu. Sannan ga kashi na uku, su ne ashabul shimal, su ne koma baya, su ne koma baya, imma da sababin rashin imaninsu ko kuma suna da imani amma ba su da ayyuka na gari masu yawa, suna sabon Allah. To wa'annan su ne ashabu shimal, wato waɗanda za su karɓi littattafansu a hannun hagu, za su karɓi takaddunsu, fayil ɗinsu da mala'iku suka rubuta a nan duniya da hannun hagu. Don duk abin da mutum yake ana na ana rubutawa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai wani mala'ika da yake kula da kai, yake tare da kai, yana rubuta kyawun ayyukanka, yana ta dama da kai. Akwai kuma wani a hagu, shi ma yana kula da kai, yana tare da kai, yana rubuta ainihin munanan ayyukanka. To wayannan abubuwan bayan an tattara kabar duniya, shikenan za a haɗa fayil ɗin, sai an yi tashi alƙiyama sannan a baka.
To wanda aka bashi a hannun hagu su ne ashabu shimal. Sai Allah ta'ala ya ce ma ashabu shimal, mamakin hasaransu, mamakin walakantansu a lahira, su kan ba su da daraja. Ya da su kasance fi samumin wa hamimin. Fi samumin suna cikin wato tururi na wutan jahannama, wato iska mai zafi na zafin wutan jahannama wanda za ta dinga shiga cikin jikinsu ta tsakanin wato ƙofofin gashinsu, shine ma'anan samum. Wato wuta kafin ka zo ta, idan iska yana kaɗa ta za ka ji wani zafi yana ratsa riganka yana shiga fatan jikinka, ko wutar duniya ce. To ballantana kuma a ce wutan lahira. To su kan wa'annan ashabu shimal suna cikin ainihin wannan wuta ɗin, wannan tururi na wuta ɗin. Sannan wa hamimin, suna cikin kuma ruwan zafi, tafashashen ruwa, shine za a sha, za abin nan shine za a dinga zuba musu a kansu, kuma sannan shine za su dinga sha. Shine ma'anan ashabul abin nan hamim, wato azaba ne kan azaba. Ga wutan jahannama na ƙona su, sannan kuma gashi ana zuba musu ruwan zafi. Ubangiji ta'ala ya ce fallazina kafaru qutti'a lahum siyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Wato waɗanda suka kafurcewa Allah subhanahu wa ta'ala za a musu riga ta wutan jahannama, za a yayyanka musu riga wutan jahannama kowa a bashi ya sa. Sannan za a dinga zuba musu ruwan zafi kuma ta samansu, ruwan zafi wanda wannan ruwan zafin zai ratsa jikinsu ya je ya yayyanke musu kayan cikinsu da fatan jikinsu. Kuma sannan ga guduma ta ƙarfe wanda ake dukansu da ita. Wannan guduman idan aka bugi ɗan wuta daga saman wuta sai ya nitse ƙarƙashin wuta. Sannan idan ya nitse kuma zafin wutan da bala'in da ke cikinta sai ta cillo shi sama, ta harbo shi sama, tana harbo shi kuma wa'annan mala'iku masu guduman sai su bugi kansa sai ya sake komawa kuma ƙarƙashin wuta ɗin. Sannan wuta ta sake ɗago shi sama su sake dukansa a haka har abadan abada in kafuri ne, babu ranar da zai fita. Shine ma'anan walahum maqami'u min hadid. To wannan fa shine ita ce wutan jahannama, ita ce makoman ashabu shimal, wanda bai gyara imani sau bai aiki na gari ba, haka za a ba shi littafinsa a hannun hagu kuma ya je shiga wannan azaban. Shi yasa Allah ta'ala da ya gargaɗi ya faɗi siffofin yan aljanna, ya faɗi siffofin yan wuta, sai kuma ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'al murtafaqa. Wanda ya ga dama yayi imani, wanda bai ga dama ba kar yayi. Amma ku sani cewa mun tanadawa waɗanda ba su yi imani ba wutan jahannama, wanda katangun wutan jahannama za ta kewaye mutum, zai zama samansa wuta, ƙasansa wuta, damansa, hagunsa, gabansa, bayansa, ko ta ina wuta ne, yana tsakiyar wutan jahannama. Idan za a sa masa kishirwa kuma a cikin wutan jahannama, kish. Idan ya nemi a bashi ruwa sai a bashi tafashashen ruwa, shine hamim din. Idan an bashi wannan tafashashen ruwan zai je yayyanke abun nan hanjin jikinsa. Shi ruwan kaman dalma ne, kalmuhli yashwil wujuh, wato an narka ruwan kaman dalma wanda yana ƙona fiska. Da zaran ya ɗauko ruwan ma kan ya kai shi bakinsa ma fiskarsa ta ƙone. Idan ka je mai shayi ya zuba maka shayi ko ka zuba shayi a gidanka, kafin ka kai bakinka in mai zafi ne zaka gane, in mara zafi ne zaka gane. Akwai wani tururi da zaka ji ya bugi fiskanka. To haka da su, haka yan wuta wannan tururin zai kona musu fiska. Amma in a nan duniya ne shayi mai zafi sai ka zo za ka kai shi bakinka, sai ka ji wuta, tururin wuta yana dukan fiskanka, ya za ka yi? Sai ka ajiye, ka je ka nema ka ce a ɗaga maka shayin, a fifita maka shi. To amma ɗan wuta bai isa ba, gashi wutan tururin yana ƙona masa fiskansa kuma dole sai sha wannan ruwan, babu daman ya fasa. To kaga azabar duniya ba irin ta lahira ba, azabar lahira ba irin ta duniya ba ne. To haka nan za a ba su wannan wutan. Ubangiji ta ce tir da wannan abun sha ɗin. Kuma wutan jahannama ta yi muni a ce ita ce wurin shakatawan mutum, nan ne wurin zamansa. To wannan shine halin yan wuta, kuma su ƙone, su ƙone, su ƙone, amma kuma a sake gina jikinsu, kuma su ƙone, su ƙone, sannan a sake gina jikinsu.
Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da fatan su ta ƙone, sai a sake musu wata fatan kuma don su ɗanɗani azaba, su ɗanɗani azaban Allah. Kuma za a gina mutum fa ba irin ginin duniya ba. Yanzu ɗan wuta a duniya, in mutum ne yadda yake a duniyan nan, wutan jahannama mai za ta ci? Wala sai an sake masa kira, sai ya zama ƙato, kaurin fatan jikinsa sai ya zama zira'i 40, ya zama dogo tsakanin kunnensa, farfajiyan kunnensa nan da ainihin kafaɗansa tafiyan shekara 40, tsawon wuyansa kawai. To tsawonsa kuma ya zai kasance? Sai an gama gina jikinsa, amma duk da haka wuta fa sai ta difa shi gaba ɗayansa, ta narkar da shi, sannan kuma sai a canja masa wata fata, a sake mai da jikinsa, liyazuq al'azab, don ya ɗanɗani azaba. A inda zai kurmushe ne kawai shikenan ya ƙare, ai da babu wani matsala, kawai da ya ƙare ba shikenan ba, ba abin da zai je ai. To amma ina, shi yasa da su yi burin su mutu, mutuwa ta zo ta ɗauke su, amma ko mutuwan ba za ta zo ba. Za mu karanta a can gaba. Duk wani bala'in da zai sa mutum ya mutu, to zai same shi a wutan jahannama, amma kuma bai zai mutu ba. Inda zai mutu da ya futa. Yasa za su nemi Maliku ya roƙa musu Allah ya ɗauki ransu ma, a ce a innakum makithun, za ku zauna har abadan abada, ba za a fidda ku daga wutan jahannama ba. To wannan azaban ta kai inda ta kai. To ko wutan duniyan nan aka ce za a tsoma mutum a ciki, zai kai labari? Wutan duniya fa in ta dafa mutum, ba abu mai matsala in aka kai mutum asibiti kamar a ce wai ya ƙone ne. Sai ka ga abun ana ta jinya, mutum ya yi shekaru ƙunan wuta bai warke ba. Ko ya warke ma gaba ɗayan ba sa abu ya zama wani iri in dai wutan ta shige shi sosai. Wutan duniya fa kenan, nan ma ɗan shiga yayi ya gudu ko aka kuɓutar da shi, balantana wutan lahira. Manzala sassama ya ce na rukun hadhihi ma yuqidu banu adam juz'un wahidun min 70 juz'an min nari jahannama. Wannan wutan da ɗan adam yake kunnawa a duniya, yanki ƙwaya ɗaya ne daga cikin yanki 70 na wutan jahannama. Wato wutan jahannama ta ninka wutan duniya zafi sau 70. Sai sabai suka ce ya Rasulullahi, inna halakafiya. Suka ce ya Rasulullahi, ai wutan duniya ma ta isa azaba, ita kanta ma ta isa azaba. Sai ya ce innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'an kulluhunna mithlu harriha. An fifita, an ninninka wutan lahira akan wutan duniya, wato da ƙarin ninki 69, kuma kowane ninki ɗaya zafinsa ya kai irin na wutan duniya. Shi aka ninka sau 70, aka fifita ta lahira akan ta duniya sau 69. Ina mutum da ya sa ransa? Wannan wutan kawai, duk wahalan da zaka sha a duniya, labarin wutan nan kawai ya ishe ka kai haƙuri, ka gyara imaninka, ka gyara ayyukanka, domin ka samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah mai hikima ne a cikin ƙur'aninsa, at-targhib wa tarhib. Idan ya kwadaitar da kai aljanna, kuma sai ya tsorita ka karka je ka shiga wutan jahannama. In ya faɗi 'yan aljanna irin ayyukansu, sai ya faɗi 'yan wuta kuma da irin ayyukansu. Saboda in kana da hankali sai ka nisanci aikin da zai kai ka wuta, ka dukufa akan aikin da zai kai ka aljanna. Idan duniya ne za ta hana kai, to duniya ba komai ba ne, za ta kare. Idan mutane ne za su hana kai, mutane wallahi ba su isa su kare ka daga azaban Allah ba. Ba gunda isa ya hana Allah ya maka azaba, ba abin da za su iya maka. To kar mutum ya jawo kansa azaba da wahala. Ubangiji subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin wutan jahannama. Sannan Allah ta'ala ya ce wa dhillin min yahmum, yana cikin inuwa min yahmum, wato na hayaki, bakin hayaki. Wato hayakin wutan jahannama kawai ya lulluɓe shi, wurin ya zama baki kamar inuwa. Ai ba inuwa ba ne, zafi ne. Ai inuwar 'yan aljanna inuwa ce mai sanyi, sannan kuma inuwa ce wanda take ba ta yankewa. Amma wannan inuwar ma ta hayakin wutan jahannama ne. Kaga inuwa mai zafi kenan. Wannan ya dai ta ƙara maka duhu kawai, amma babu wani sanyin da zaka ji. Shi yasa Ubangiji ta ce la baridin wala karim. La baridin, ita wannan inuwan ba mai sanyi ba ne irin inuwar duniya ko irin inuwar aljanna. Sannan wala karimin, ba mai kyan gani ba ne. In ka ganta ma hankalinka zai tashi, saboda hayaki ne, bakin hayaki irin na wutan jahannama. Ko a nan duniya gobara ta kama, kana hango hayaki baki, zaka ga abun tsoro ne a nan duniya ma, ballantana kuma a ce irin wutan jahannama. Ita ne fa za ta lulluɓe su a musu inuwa da ita. To kenan duk wani azaban da wuta ta ƙunsa, ɗan wuta ana masa nau'i irin na wannan azaban. Kaga wannan hayaƙin ganinsa abun tsoro, Kuma inuwarsa mai zafi. Sannan tururin wutan jahannama da iska mai zafi da take bullowa daga wutan sai ya shiga jikinsa, ya ɗanɗana masa wannan zafin. Sannan kuma uwa uba a zo a zuba shi a cikin wutan jahannama ɗin, ta ƙona shi ko ta ina, jikinsu ya dinga ɗiwa ɗiwa, amma wannan ɗiwan shine abun shansu. Azaba kan azaba, a dinga ba su ɗiwan, ana ta ɗura musu shi a cikinsu, ana ta ɗura musu shi, hanjin cikinsu ya yi ta ɓallewa kawai, yana ta kecewa, azaba kan azaba. So da haka duk nau'i na azaba na wuta ɗan wuta yana samun su. Allah ya kare mu. Sannan Allah ta'ala sai ya ce innahum kanu qabla zalika mutrafi. Wato su waɗannan mutane menene ya kai su wannan azaban ne, su ashabu shimal? Me yasa suka shiga cikin wannan wahalan? Aka shigar da su cikin irin wannan azaban da ɗan adam bai isa ya jure mata ba. Innahum kanu qabla zalika mutrafi, sun kasance a nan duniya mani'imta ne, yan hutu ne, wato ba sa wahalar da kansu wajen yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a. Hutu kawai suka zaɓa wa kansu, shi yasa suka shiga wannan hali. To idan ka biye wa hutu, baka dage da ibada ba, baka dage wajen neman gyaran addininka ba, sai ka je ka fada cikin wutan jahannama. Wutan jahannama kuma babu hutu, saboda aljaza'u min jinsil amal. Nan ka nemi hutu, to fa a lahira ba za ka samu hutu ba. A nan duniya baka da hutu, to lahira kuma za ka samu hutu. To kuma duk mutumin da ya ce zai yi addinin nan yadda ya kamata a yi shi, ai bai da hutu. Kullum cikin ibada yake, kullum cikin nisantan sabon Allah da yi wa Allah ta'ala da'a. Me Allah ya halatta ko ya wajabta na yi, menene Allah ya haramta min in nisance shi? Kullum cikin wannan damuwar yake, yana tsakanin bainal khawfi war raja, tsakanin ƙaunar rahamar Allah ta'ala da kuma tsoron kada Allah ya azabtar da shi. To ina ya huta? Ai la rahata fi duniya, babu hutu a duniya. Amma wanda ya ce hutawa zai irin yadda kafurai suke hutawa, ko za su yi ibada ma sai su je coci su ɗan yi rawa su yi waƙa, shikenan wai sun yi ibada. Kaga wannan shi ma hutu ne, shaƙatawa ne. Mutum ya ce zai irin wannan, to ya sani kuma ya je lahira ba zai huta ba. Domin yan wuta abun da ya kai su wuta, Ubangiji ta ce innahum kanu qabla zalika mutrafin, sun kasance masu hutu, mani'imta. Su sun zaɓi ba wahala. Yaushe za ka zo ka sallah, azumi, zakka, abun nan, neman ilimi, fahimtar addini, jihadi, aikin haji, duk abubuwa ne masu wahala. Ka bar wannan haramun, ka bar wannan, ka kula da iyayenka, ka kula da yan uwanka, duk abubuwa ne masu wahala. To mai neman hutu ba zai iya yin wannan ba. To in ka bar wannan kuma wahalan din, to zaka je ka tadda wata wahalan kuma a lahira. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ta'ala ya ce wa kanu yusirruna alal hinsil azim. Su waɗannan mutanen, wato ‘yan wuta, bayan hutun da suke yi ba sa yi wa Allah ta'ala da'a, sun kasance yusirruna, suna dagewa, suna zarcewa, suna dawwama alal hinsil azim, a bisa laifi mai girma. Wato ba sa barin sabon Allah, ba sa tuba su koma zuwa ga Allah ta'ala. Alhinsul azim, wannan laifi mai girma, wasu malamai suka ce shine alkufru billah, kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi bin Abbas ya ce ashirku, sun kasance suna yin shirka ne. Wato akwai bambanci tsakanin kafirci da shirka ko? Shi kafuri kwata-kwata yayi wa Allah tawaye ne, babu ruwansa da Allah kawai, ya kangarewa Allah, bai da alaka da addinin Allah. Amma mushriki kuma yana bautan Allah kuma yana bautawa wani daban. Shi yasa a cikin musulmai ana samun masu shirka, saboda sun yadda da la ilaha illallah, ba bauta da gaskiya sai Allah, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna aikin haji, amma kuma suna yi wa Allah ta'ala shirka ta wani ɓangare, sun riƙe wani a matsayin kamar Allah. To wayannan su ne masu shirka. To duk wanda yake shirka wa Allah subhanahu wata'ala yana doma akan wannan shirkan, to zai shiga cikin wutan jahannama. Wasu malamai suka ce alhinsul azim ana nufin al-yaminul ghamus, wato suna rantsuwa ta ƙarya. Ka san abu ba haka yake ba, ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa kaza ne, ko wallahi kaza ne, kuma ka san ba haka ba ne. To wannan rantsuwa ita ce al-yaminul ghamus, babban laifi ne, yana cikin al-mubiqat, sab'ul mubiqat, abubuwa guda bakwai masu halakar da mutum ranar alkiyama. Wato a ciki akwai rantsuwa ta ƙarya. An ambace ta ghamus li annaha taghmisu sahibaha fin nari aw fil ithmi, tana dulmuyar da mutum a cikin zunubi kuma ta dulmuya shi a cikin wuta. Shi yasa aka ce mata al-yaminul ghamus. To mutum ya kiyayi rantsuwa ta ƙarya, ba ƙaramin laifi ba ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ayan za ta iya ɗaukan dukkan ma'anoni guda biyu. Duk wanda yake kan kafurci ya ƙi ya tuba har ya mutu, to ya sani yana cikin wutan jahannama. Wanda yake kan shirka ya ƙi ya tuba har ya mutu, yana cikin wutan jahannama. Wanda yake rantsuwa ta ƙarya.
Bai tuba ba, bai bari ba, ya zarce yana har ya mutu, to ya sani sakamakon sa wutan jahannama ne. Saboda haka mutum ya nisanci dukkan waɗannan laifuka waɗanda suke kai mutum zuwa ga wutan jahannama. Ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba, kuma ba siffofi ne irin na 'yan aljanna ba. Sai Allah ta'ala ya ce:
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Ubangiji ta'ala ce wa kanu ya ƙuluna, su ‘yan wuta a nan duniya sun kasance suna cewa a idza mitna, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, aka binne mu a kabari muka zama turbaya, wa izaman, muka zama ƙasussuwa kawai babu nama a jikinmu, a inna la mab'uthun, yanzu za a tashe mu? Wai suna mamaki, ya za a yi mutum bayan ya mutu ya diddige ya zama saura ƙashi kawai, ƙasa ta cinye shi, kuma a ce a sake tada shi ranar alkiyama? Su kan suna mamakin wannan abu. To me abun mamaki? Da can akwai ƙashin ne kafin a halicce shi? Babu ƙashin, babu komai, ba sura, ba labari, ba a taɓa yin irinka ba. Allah ta'ala ya yi ka. To menene kuma zai gagare shi bayan ya kashe kai ta da kai? Na farkon bai gagare shi ba, sai na biyun zai gagare shi? Kaga wannan akwai rashin tunani da rashin hankali. Wato wannan abu abun mamaki ne. Ka yadda Allah ne ya halicce ka, don kafirai sun yadda Allah ne ya halicce su, su dai ba su yadda su yi abun nan shi kaɗai ne abun bauta ba, amma sun yadda Allah ne ya halicce su. To ya ka yadda Allah ne ya halicce ka, sannan kuma baka yadda zai tada kai ba? Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halicce su, za su ce maka Allah. To don me yasa ba za su yadda kuma Allah zai iya sake halittar su ba bayan sun mutu? Kaga wannan shine wato abun mamaki. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. In dai za ka yi mamaki, to ka yi mamakin maganan waɗannan mutane, wai in mun zama turba yanzu za a sake halittar mu sabuwar halitta? To me abun mamaki a ciki? Menene abun shakka a ciki? To in ba kafuri ba, babu wanda zai yi wannan tunani. Shi yasa Ubangiji ta ce ulaika allazina kafaru bi rabbihim wa ulaika al-aghlalu fi anaqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan su ne wanda suka kafurce wa ubangijinsu, sannan kuma su ne wanda za a musu kukumi ranar alkiyama, a ɗaure hannayensu da ƙafafuwansu, a haɗa da wuyansu. Sannan kuma ina su ne ‘yan wuta wanda za su dawoma a cikin wuta har abadan abada. Wato gwagwarmayan fa da aka yi da kafurai, babban gwagwarmaya shine maganan imani da ranar alkiyama. Da sun yadda za a tashi mutum bayan ya mutu, da sun yi imani da Allah ta'ala, da sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun san in aka tashe su ɗin nan, to kuma ba su da wani iko, ba wani abun da za su iya yi sai abun da aka hukunta a kansu. To amma sai suka ki, suka ce in an mutu kawai an balbalce ne, ba za a tashi ba. In an mutu shikenan an balbalce, babu wani tashi da za a yi. Wannan shine wanda ya sa suka kangare, suka ƙi su yi imani. Ubay bin Khalaf ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya samu wani kashi na mutum, wato kashin yayi irin diddike wannan, ya zama kaman toka, saura ka murmusa shi ya abu ne ya zuba. Sai ya ɗauko kashin haka a yanda yake, sai ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya murmusa shi haka, shikenan sai ya zama toka ya zube. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Atasumu anna Allah yab'athu hadha?" Wai kana riya Allah zai tada wannan kashin da ya diddigen kai, wai kana riya Allah ta'ala zai tashe shi? Manzo Allah sallallahu ya ce masa: "Na'am, yab'athuka thumma yu'adhibuka." Allah zai tashe ka sannan kuma ya azabtar da kai. Sai Allah ta'ala ya sauka da awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Yanzu mutum abun mamaki, bai ga cewa Allah ta'ala ya halice shi ba daga ɗigo mani, mani ne ba ka da aka yi mutum, bai kai kashin ba, bai kai diddigaggen kashin ba. Sannan wai da aka halice shi da digon mani, yanzu ya girma ya zama mutum, wai ya zo yana bugawa Allah misali, yana cewa wai wa zai raya kashi bayan ya diddige? Dan adam kenan, ba kai babu kai ba labarinka.
Qad ata ala al-insanu hinu, qad ala al-insani hinu min lam yakun shay'an madhkura. Ba kai ba labarin Allah yayi ka. Ya bi Adam da turaya Hawwa'u da karkarin annabi Adam aka dinga yin sauran jama'a da mani. Wai kuma yanzu ya girma ya yi hankali, wai kuma yana bugawa Allah misali, wai ya za a yi wannan abu Allah ya tashe shi. To shine Allah ya ce wanda ya halicce shi din da farkon shine kuma zai tashe shi, zai raya shi ya busa masa rai. Dama babu ran aka yi shi, babu misalinsa, babu diddigansa aka yi shi. To yanzu wanda ya yi wannan aikin shine zai tashe shi, kuma ya san halittansa kamar yadda ya na farkon haka kuma zai na ƙarshen. Kuma Allah ta'ala bai sha wahala wajen yin na farkon ba, ballantana a ƙarshen kuma ya sha wahala. Saboda innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. In yayi nufin zai abu zai ce kasance, sai abun ya kasance kawai, shikenan. Kasance kaza, mutum kasance, sai mutum ya kasance, shikenan fa. Tashi mutum, shikenan. Rai shiga cikin jikinka, jiki dawo, shikenan sai ya dawo. To menene zai gagari Allah subhanahu wa ta'ala in ba ɗimuwa irin ta kafuri da rashin hankalinsa ba? To Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce sun kasance suna cewa wai in mun zama turbaya muka zama ƙashi yanzu za a tashe mu kenan. Ba su yadda ba, suna shakka. Har suka ce kuma awa aba'unal awwalun, har ma da iyayenmu na farko, kakanninmu wanda suka rasu, su ma za a tashe su. Yanzu kakanninmu ma za a tashe su bayan sun mutu. Wai suna mamaki. Qul innal awwalina wal akhirin. Ubangiji ta'ala sai musu raddi, yace ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal awwalina wal akhirin, tabbas mutanen farkon kakaninsu da iyayensu, wal akhirina da na ƙarshe, su ɗin la majmu'una, abun tattarawa ne, ila miqati yawmin ma'lum, izuwa wani lokaci na rana sananniya, ita ce ranar alkiyama. Babu wani wanda za a bari ba a tashe shi ba, ita ce ranar alkiyama. Da na farko tun daga farkon halittar duniya har ƙarshe, Allah ta'ala sai ya tashe mu kuma ya sa aje mu a wuri guda. Zalika yawmun majmu'un lahu nas wa zalika yawmun mashhur. Wannan rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake tattara mutane a wannan ranan, kuma rana ne wanda kowa sai ya halarce ta, sai ya halarci wannan ranan, babu wanda bai je ta ba. Kuma za a tashe mu a cikin wani irin hali. Manzala sa ya ce innakum satuhsharuna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla. Za a tashe ku ranar alkiyama hufatan ba takalmi, uratan da tsirara, gurlan ba kaciya, kowa da loba. Kamar yadda ka zo duniya haka nan za ka tashi a lahira. Kama badana awwala khalqin nu'idu. Yadda ka zo duniya baka zo da takalmi ba, sannan baka zo da riga ba, baka zo da kaciya ba, to haka nan za a tashe ka ranar alkiyama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon nisantanta. Za mu tsaya nan insha Allah, sai gobe mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.